إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma badu, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata zuwa ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na littafin Riyadus Salihin. Kamar yadda muka saba, karatunmu na ƙarshe mun tsaya ne a hadisi na 502. Yau cikin yardan Allah za mu tashi farkon hadisi na 503, ko? To, wa an Muhammad bin Sirin an Abi Huraira, daga Muhammad bin Sirin ko? An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala, ya ce, laƙad ra'aituni wa inni la'akirru fi ma baina minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila hujrati Aisha radiyallahu anha magashiyan alayya, fayaji'ul ja'i fayada'a rijlahu ala unuqi wa yara anni majnun wa ma ni min junun ma bi ko wa ma bi illa al-ju'. Rawahu al-Bukhari. To kaga wannan hadisi daga Muhammad dan Sirin daga Abu Huraira. Shi Abu Huraira kaga shi ma yana daga cikin ahlus suffa ko? Yawwa, to mun riga mun ji suwaye ahlus suffa jiya. Ahlus suffa su ne bayan Allah ne, baƙi ne na musulunci ko? Wadda ba su da iyali a birnin Madina, ba su da dukiya, talakawa ne ko? Sannan ba su da 'yan uwa a cikin birnin Madina. Yayin suka fito daga ƙauye suka amsa musulunci, suka zaɓi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shikenan sai su zauna, manzon Allah yana karantar da su, suna wa addinin musulunci hidima. So suna da bukka ne a rumfa a masallaci, gefen masallaci, da anan suke kwana. Ba su da komai sai zikiri, ambatan Allah da karatun Qur'ani. Ko ya jira suke a ce a fito jihadi, kawai a ɗau makami a fita. An fahimce ni? To su ne ahalin sufa. Shi ma Abu Huraira yana daga ciki. To Abu Huraira saboda tsananin rayuwa yadda yake ya rayu a wannan lokaci, to shine yake ba da labarin yadda ya rayu. Abu Huraira babban sahabi ne ko? Ƙala ya ce, Allah ya ƙara masa yadda ku. Ƙala ya ce, laƙad ra'aituni wa inni la akhirru. Abu Huraira ya ce, lallai ni na ga kaina, ni la akhirru, ina yanke jiki ina faɗi. La akhirru, ina yanke jiki ina faɗi. Fi ma baina minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tsakanin mumbarin manzon Allah na masallacinsa ko? Ila hujrati Aisha, zuwa kuma ɗakin tsakanin mumbarin manzon Allah da ɗakin Nana Aisha. To ka san lokacin ai ba gina masallacin ba. To mumbarin inda manzon Allah yake tsayawa yake huɗu ba. An fahimce ni? To akwai wata hanya da zai kai ka ɗakin gidan Nana Aisha. An fahimce? Ka san masallacin manzon Allah a cikin gidansa yake. To zai kai ka, akwai hanya. To in Abu Hurairah ya fito daga masallaci zai tafi, to wannan hanya ce ta wucewar mutane.
To shi Abu Huraira saboda yunwa an yi sallah ko makamancin haka ya fito. Saboda yunwa, har ma yunwa sai ta sa ya faɗi, ya yanke jiki ya faɗi saboda babu kuzari. Ka san mutum yana jin yunwa babu kuzari ko? Za ka ga baka da ƙarfin jiki. To shi ne yake labarta mana, yake cewa laqad ra'aituni, lallai na ga kaina, wa inni, lallai ni, la akirru, ina faɗuwa, fi ma baina minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila hujrati Aisha, ta tsakanin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma gidan Nana Aisha hanyar, radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, magashiyan alayya. Ina magashi irin abun nan na suma da ake yi da irin birgima din. Yana magagi kenan. Saboda yunwa in ya faɗin ma yana birgima da magashi. Akwai aya ko magashiyin min al-maut ko? To magashiyan alayya. Fa yaji'ul ja'i, masu wucewa kuma sai su zo suna wucewa. In masu wucewa suka zo wucewa, fa yada'u rijlahu ala unqi, sai su dinga taka wuyana masu wucewa. Wannan al'ada ne na Laraba. Wayara anni majnunu, suna ɗauka cewa ni mahaukaci ne. Su Larabawa suka ga mahaukaci suna taka wuyarsa. An gane ai. To ɗauka suke ai mahaukaci ne. Wa ma bi min jununi, kuma alhalin ni ba mahaukaci ba ne. Zai ɗauki cewa kuma Larabawan suka zo wucewa, yawan tambaye-tambayen da suke masa, me ya faru, me ya faru? An fahimci? Yana dai siffanta condition ɗin da yake ciki. In suka zo wucewa suna tambayar me ya faru, me ya faru. Ka gane ai? Kinaya ce, ba wai taka wuyar ba ne. Bayan aka taka wuyar mutum zai iya mutuwa. Ga yunwa kuma ga taka wuya. An fahimce ni? To shine wa ma bi min junun. Alhali kuma ni ba hauka nake ba. Cuta ta hauka ko cuta ta jinnu ko irin dai cutar da mutum zai yanke jiki ya faɗi kamar farfaɗiya ko makamancin haka ko. Ma bi illal ju, ba komai ba ne ya matsanta mu sai dai yunwa. To kaga wannan halin da sahaban manzon Allah suka rayu kenan. Suka yi haƙuri duk cikin irin wannan hali, bai sa sun je suna da ta barace barace ba. Ka gani, haƙuri ake. Mutum ya kar ya fita ya je yana barace barace. Sai ya barace baracen sai ya siffanta shi ya samu gajartar haƙuri. Ya kuma ya kai addini, ya zubar wa addini mutunci. Abin ƙyama ma musulmi yana barace baracensa, ba zai tsaya a iya 'yan uwansa musulmi ba, sai ya je ya zuwa ga kafirai suna korarsa ko makamancin haka. To kaga musulunci, ko da mutum ya tsinci kansa a halin ƙaƙanikayi na rashin babu da yunwa ko makamancin haka, to lallai in zai iya yi haƙuri, Allah ya san condition ɗin da yake ciki, Allah zai kawo masa mafita. Ba barace barace ake ba. Barace barace zubar da mutunci da ƙimar musulunci ne da shi ma mutum kansa. An fahimce ni? To kaga su haka sahabai suke yi, ba barace barace ake ba. Ya haka manzon Allah ya hore su. Duk daren daɗewa dai in mutum ya shiga tsanani, to ƙarshe dai insha Allahu buɗi ne. An fahimce ni? Inna ma'al usri yusra ko? Wa inna ma'al usri yusra. Lallai tsanani sauƙi zai zo. Sauƙi zai zo insha Allah. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, qalat tana cewa tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa dir'uhu marhunatan inda Yahudi fi 30 sa'an min sha'ir, muttafaqun alaihi. To ka gani halin da manzon Allah yake ciki ne. Nana Aisha take ba mu labari cewa wa an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, qalat, Tana cewa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati. An fahimce ni? Wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi. Salkensa, dir'a shine dir'un, shine salke na yaƙi. An fahimce ni? Irin bullet proof ɗin da mayaka suke sa wannan bullet proof na jiki. To su lokacin ba bindiga ba ne, kibiya ne. To bullet proof ɗin shine salke, kamar riga ne ko za ka sanya shi saboda zai kare ka daga suka. To shine dir'un. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, amma salkensa marhunatun, ya ba da ita jingina inda yahudin, gun wani ba Yahudi, fi 30 sa'an min sha'ir, sakamakon ya karɓi kwano 30, kwano 30 na sha'ir, sai ba shi da kuɗi. Shi kuma ba yahudan ɗan kasuwa ne. An fahimci ni? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an tashi an waye gari babu abinci a gida, to sai ya je ya karɓi sha'ir kwano 30. Ba shi da kuɗin biya. To sai suka yi yarjejeniya cewa yahudin ya ɗaga masa ƙafa, ba yahudan ya ɗaga masa ƙafa, amma ga silkena, in na kawo kuɗi sai in karɓa, sai ka bani silken na baka kuɗi. Kasan ana yi a kasuwanci. To kaga irin halin da manzon Allah ya rayu. Ya mutu ma, amma silken ba biya bashin ba, silken tana gun ba Yahudi. An fahimce ni? To kaga irin rayuwar da manzon Allah ya rayu. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, amma silkensa tana gun wani bayahudi. Ya ba da shi jingina sakamakon sha'ir kwano 30 da ya karɓa. Ko? Muttafaqun alaihi. To kaga wannan hadisi yana nuna mana kyawun ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har shi wadda ba Yahuda ba ya yadda ya karɓi silkensa ya ba shi sha'ir. Ya san dole manzon Allah zai kama masa, saboda amanar manzon Allah zai kama masa. To kaga kuma wannan hadisin yana nuna mana cewa lallai a musulunci ba burinsa ba ne a karkashe kafirai. A koyaushe yaya kafirai za su fahimci addinin musulunci? Ta yaya za ka ba da bama-bamanka zuwa ga kafiri jingina? Ai sai ya abun nan. A'a, kana nuna musu cewa ba wai mun tanaji makamai don mu kashe ku ba ne, a'a, muna so ku fahimci me addini. An gane ai? To wannan hadisin yana karantar da mu haka. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haƙuri da irin wannan rayuwa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. An gane?